Masaurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa shugaba Trump da Amurka ya ce duk wata ƙasa da take harkar kasuwanci da Iran za ta fuskanci ƙarin haraji na kashi 25 cikin 100 a kasuwancinta da Amurka. Jihohi biyu da jam'iyyar Democrat ke mulki a Amurka, Minnesota da Illinois, sun shigar da gwamnatin Trump ƙara kan yadda take tura jami'an kula da shige fice da fice a jihohinsu. A Najeriya, 'yan fashin daji a wasu sassan jihohin Katsina da Kano na tilastawa manoma ba su kuɗi kafin su bari su girbe amfanin gonakinsu.
Sun sa mana ainihin haraji mai ɗan kauri wanda cewa dole sai an ba su wannan harajin sannan za su bari a ebi wannan shi ainihin amfanin da aka shuka, ko kuma su yi aiki a gurin su su maka duk abin da ba ka tunani.
A jamhuriyar Nijar kuwa, hukumar 'yan sandan jihar Damagaram ke cewa ta yi nasarar kama wasu miyagu da ke addabar al'umma da sata.
Abin da muke so da 'yan ƙasa su ci gaba da musu addu'a, kuma 'yan ƙasa su ƙara kama musu, tunda su kaɗai aikin ya musu yauni, sai jama'a ta ƙasar ta dawa musu.
To akwai kuma wasu rahotannin bayan waɗannan, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump na Amurka ya ce duk wata ƙasa da take harkar kasuwanci da Iran za ta fuskanci ƙarin haraji na kashi 25 cikin 100 a kasuwancinta da Amurka. Sanarwar da ya a shafinsa na sada zumunta ita ce mataki na farko na zahiri da ya ɗauka a matsayin martani kan yadda hukumomin Iran ke ƙoƙarin murƙushe zanga-zangar da ake yi a ƙasar.
It's going to be complex at the very least. Here's an example.
Wakilin BBC ya ce ayya cewa a taƙaice wannan abu ne mai sarƙaƙiya domin China ce babbar mai sayan man Iran, kuma dama akwai dambarwar haraji tsakanin Amurka da China. Nan gaba a yau Talata ne da ake sa ran Trump ɗin zai gana da manyan masu bashi shawara domin duba wasu hanyoyin martanin da za su ɗauka a kan Iran ɗin, ciki har da matakin soji. Ita dai Iran na gargaɗi ga Amurka da kada ta kuskura ta shiga lamarin, da cewa a shirye take da yaƙi, yayin da kuma a ɗaya ɓangaren take neman a tattauna. Jihohi biyu da jam'iyyar Democrat ke mulki a Amurka, Minnesota da Illinois, sun shigar da gwamnatin Trump ƙara kan yadda take kula da shige da fice a jihohin. Sun bayyana manufar a matsayin wadda ta saba tsarin mulki. Matakin shari'a dai ya biyo bayan kisan da wani jami'in hukumar ne ya yi wa wata mata a makon da ya gabata a Minneapolis, abin da ya haifar da zanga-zanga ta gama gari a Amurka. Karar da jihar Minnesota ta shigar daina neman ta haramtawa jami'an amfani da ƙarfi ko nuna makami ga duk wani mutum ba tare da wata takardar da aka ba su ta umarnin kama shi ba. Jagorar jam'iyyar masu tsananin ra'ayin riƙau a Faransa, Marine Le Pen, za ta hallara a kotu a yau Talata domin fara ɗaukar ƙarar da za ta fayyace ko za ta iya tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar na shekara mai zuwa. Tana ƙalubalantar hukuncin da aka yi mata na amfani da kuɗin Majalisar Dokokin Turai wajen biyan ma'aikatan jam'iyyarta. A shari'ar da aka yi mata ta farko, an yanke mata hukuncin zaman gidan yari na shekara 2 tare da haramta mata riƙe wani mukami na gwamnati tsawon shekara 5. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. To BBC ɗin da za ta nemi a yi watsi da ƙarar da shugaba Trump ya shigar da ita ta neman biyan sa diyyar dala miliyan 5,000. Ya kai BBC ƙara ne dai akan yadda aka gyara kalaman da ya a wani aka ko aka jirkita su a wani fim da kafar ta yada kalaman da ya ranar 6 ga watan Janairu na 2021. Takaddun kotu dai sun nuna cewa BBC za ta tsaya tsayin daka cewa Florida ba ta da hurumi akan karar, kuma harabar kotun ma bata dace ba. Haka kuma za ta nuna cewa Trump ɗin ya gaza nuna yadda fim ɗin ya ɓata masa suna, kamar yadda yake kirari da cewa har ma an sake zaɓensa bayan an nuna fim ɗin. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta hanzarta kafa dokar haramta ƙirƙirar hotuna masu nuni ko kuma wata alaƙa ta soyayya da aka yi ba tare da yardar juna ba. Ana amfani da manhajar kamfanin Elon Musk ta Grok AI ne wadda ake samu ta shafin X, inda ake ƙirƙirar hotuna na baɗala na mata da yara, abin da ya janyo suka kusan a ko'ina.
If there was an image posted to X, they could say,
Wakilin BBC ya ce idan akwai hoton da aka tura ta X, kamar cewa kawai zai yi mayar da wannan hoton mutumin sanye da ɗan kamfai, kai tsaye Grok zai yi hakan. Dokar dai za ta haramta wa kamfanoni samar da abubuwan da ake amfani da su wajen haɗa irin waɗannan hotuna na nuna baɗala. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya ce duk wata ƙasa da ke hulɗa da Iran za ta fuskanci harajin kashi 25 cikin 100 akan duk wata harkar kasuwanci da Amurka, wanda zai fara aiki nan take. Sanarwar da aka fitar a shafukan sada zumunta ta biyo bayan barazanar da ya na ɗaukar wato ta ɗaukar mataki akan Iran dangane da yadda take murƙushe masu zanga-zanga. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Fadar White House ba ta yi ƙarin haske akan sabon harajin ba da kuma kayayyakin ƙasashen da ake shigowa da su cikin Amurka da wannan mataki zai shafa ba. Sai dai shugaba Trump a shafukan sada zumunta ya ce harajin zai fara aiki ne nan take ba tare da ba da cikakken bayani akan abin da ya ƙunshi yin kasuwanci da Iran ba. China dai ita ce ƙasar da ta fi cinikayya da Iran ɗin a duniya, daga ita sai Iraki da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Turkiyya da kuma Indiya. Sabon harajin na zuwa ne yayin da Mr. Trump ya alkawarin amfani da ƙarfin soji idan Iran ta ci gaba da kashe masu zanga-zanga. Mai magana da yawun fadar White House, Karoline Leavitt, ta ce a cikin matakin akwai hare-hare ta sama. Ko da yake fadar White House ta ce amfani da diplomasiya ita ce zaɓi na farko da ke gaban shugaban ƙasa. A ɗayan ɓangaren, Iran ta gargaɗi Amurka akan ta daina yin shishigi a cikin harkokinta na cikin gida. Tana mai cewa a shirye take ta yi yaƙi da Amurka, ko da yake ita ma ta nemi zama kan teburin shawara. Shugabannin Iran sun ikirarin cewa sun shawo kan tarzomar. Kafar yada labaran gwamnati ta ce jami'an tsaro 100 ne aka kashe a tashin hankalin. Ƙungiyoyi masu kare haƙƙin bil'adama sun ce mutum kimanin 650 ne aka kashe tun bayan da aka fara zanga-zangar, sai dai ana fargaba cewa adadin ya fi haka. A watan Disambar da ya gabata ne jama'a suka fara zanga-zanga domin nuna rashin amincewa da faduwar darajar kuɗin ƙasar. Sai dai a yanzu zanga-zangar ta rikide ta koma mai neman a sauya gwamnatin jagoran addini, wato Ayatollah Ali Khamenei.
Rahoton Raliya Zubair kenan. To sai kuma Najeriya, inda arewa maso yammacin ƙasar wasu rahotanni ke cewa ƙungiyoyin 'yan fashin daji a wasu sassan jihohin Katsina da Kano na tilasta manoma su ba su kuɗi kafin su girbe amfanin gonakinsu. Bayanai dai na nuna cewa 'yan bindigar suna karɓar kuɗin da ya kama daga naira 50,000 har zuwa 500,000 da kowane manomi, lamarin da ke ƙara fito da matsalar tsaro fili a yankin. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro na cewa 'yan bindigar sun mamaye wasu yankunan da suke da fadama a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina, inda suke karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin haraji daga manoma, musamman masu gonakin rake. Wannan mutumin ya shaida min cewa duk manomin da ya turjiya to zai fuskanci fushinsu.
Akwai irin rake haka, hamma da irin kayan noman rani haka, irin tumatiri, albasa. To kuma mun yi su da dama gaskiya, tsakani ga Allah mutanen sun dan yi su da dama. To amma ba a bari a iba su waɗannan mutanen sun riga sun sa mana ainihin haraji mai ɗan kauri wanda cewa dole sai an ba su wannan harajin sannan za su bari a ebi wannan shi ainihin amfanin da aka shuka, irin rake haka da kuma kayan noman rani.
Kamar waɗanne yankuna ne wannan matsala ta tafi kamari haka, waɗanne ƙauyuka ne a nan Faskari ɗin?
To ƙauyukan da wannan abun ya yi kamari, kusan in ce gaskiya akwai irin nan yankin Yar Malamai, wani yanki irin inda ya shafi haka Mununu, kuma akwai nan ma inda ya dan shafi haka Ruwan Godiya.
Baya ga fuskantar barazana manoman da suka ƙi biyan kuɗaɗen harajin da aka ɗora musu, 'yan bindigar suna lalata musu amfanin gonakinsu, lamarin da ke tilastawa da yawa barin gonakinsu gaba ɗaya. Ko nawa suke karɓa daga kowane manomi?
In kamar eka ɗaya ce, to gaskiya dan suna iya cewa ma a ba su irin misali 500,000 ko miliyan 1 misali, sannan a ebe wannan rake. In kuma sun ga raken yayi kyau sosai har ma wucin haka, suna cewa gaskiya a ba su, ko kuma su biyo dare su sassare shi, ko kuma a'a, in an ƙi bin hakan kana iya zuwa za ka yi aiki, ko kuma su yi aiki a gurin su zo su yi maka duk abin da baka tunani.
Na tambaye shi ko sun sanar da hukumomi halin da suke ciki, sai ya ce.
To gaskiya ana bakin ƙoƙari ƙwarai da gaske inda ana sanar da su, da ka san ita local government din namu an yi zama da su, kuma wasu daga cikin su za su sun ba abin, amma wasu daga cikin su gaskiya ba su ba abin ba ne.
To yanzu wani hali ake ciki? Me mutane suke cewa haka?
To yanzu dai halin da ake ciki dai illa iyaka kamar nan ƙauyukan inda na ɗan lissafa ma, saboda ƙauyukan suna ɗan dama, halin da ake ciki yanzu illa iyaka ana ɗan haɗi masu shugabannin mutanen waɗanda muka ga sun yi tsaye akan hidimar cewa su sun yi da sasanci, ana ɗan haɗi masu, suna ɗan bakin ƙoƙari, suna bibiya su ji su wane ne ke sare kuɗin, kuma wasu suna gane ko su waye, wasu kuma sai abun ya wahala a ta fama a ce a rasa gana ko su waye. Bacin kuma su manyan da aka san da su sun tafi, Daga sai ga su waɗancan waɗanda suka tara kuɗin su dawo su ce to wai waye ce ma a kai magana ga manya waɗanda misali za su kwaba masu. Saboda haka misali to a sani ko da an hana su kuɗin nan komi zai iya faruwa. To dole ma za ka ga ƙauyukan sun haɗa kuɗin sun ba da gudun misali su waɗancan manyan nasu sun hana a ba da kuɗin ko ba su ba kuɗin ba ba san lokacin da misali manyan ba su za su zo su yi abin da ba shi kenan ba.
Rahotanni na cewa a jihar Kano ma 'yan bindigar suna tilastawa manoma biyan haraji, musamman a yankunan da suke da fadama masu maƙwabtaka da jihar Katsina. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarin haske a kan rahotannin da ke cewa za ta saki wasu 'yan bindiga a wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiya, abin da yake ci gaba da shan suka daga ɓangarori daban-daban. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, manyan dillalan man fetur sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan yadda aka samu saukar farashin man a wasu daga cikin jihohin ƙasar ƙasa da naira 739 sabanin yadda a baya ake sayar da shi kan naira 900 a watan Disamban da ya wuce a matatar mai ta Dangote da ke Lagos. Ƙungiyar dillalan man fetur ɗin dai ta ce barin kasuwa ta yi man a ta yi wa farashin man farashi shine abin da suka jima suna kira da a samar, don haka shine zai sa a sami sauƙin farashin man da ake saya da tsada. Kamar yadda shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ɗin ta arewacin Najeriya Ipman Alhaji Salisu Tenten ya shaida Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wannan maganan farashi ya sama ko kuma wannan yana sai da nashi farashi kaza, wannan yana sai da nashi farashi kaza, mu da ma wurin da muke so a je kenan shine ainihin kasuwa ta neman ma farashin ta kanta da kanta, kuma shine al'umma 'yan ƙasa masu sayan shi tataccen man fetur su amfani da shi za su samu sauƙi da salama game da harkar kasuwancin harkar mai. Mu muna jin daɗin wannan harka, kowa zai je wurin da ya fi sauƙi, kowa ya san ina ne ya fi sauƙi. Duk wanda ya je kamfanin Dangote refinery shi je so mai ya kawo gidan man sai sauƙi, zai sayar ma da al'umma da sauƙi, kuma al'umma suna son barka.
To me kuke gani ya janyo hakan ake samun waɗannan wato hawa da saukan farashin man fetur?
Mu abubuwan da muke gani abubuwa ne wanda kamar su 'yan dillalan man fetur masu zuwa ƙasashen waje su je su shigo da mai, su sun ce ba za su iya dogara da refinery da take nan ƙasa ba kamar ta Dangote. Sai muna tunanin cewa kamar suna competition da shi kenan, suna cewa su sai sun je sun shigo da mai daga waje, saboda ana tunanin kasuwan mai ya faɗi a kasuwan duniya. Su sai suna tunanin cewa nasu zai fi na Dangoten sauƙi. So bayan sun je kuma sun kawo ɗin, sai na Dangoten ya zo ya fi nasu sauƙi. So wannan turka-turkan kasuwancin da ke faruwa na farashi, mu da al'umma 'yan ƙasa mu yana zama alkhairi a gare mu ne.
To a kwanakin baya wato shi wa Dangote ya ce zai riƙa kai mai kai tsaye zuwa gidajen man masu sayarwa. To ko wannan batu yana da nasaba da wannan lamari da yake faruwa yanzu?
A'a, baya kai, baya cikin wannan, baya shi da nasaba da maganan cewa maganan motocinsa in ka sai mai kai mai gidan mai za a je a sauke maka da motar shi kyauta. Baya ciki, duk dai yana ɗaya daga cikin tausayi ne mu a namu tunanin nashi na a matsayin shi na babban attajiri ɗan kasuwa wanda yake tunanin cewa gare ya fito da wannan tsarin don ya sauƙaƙa ma mutane. So amma dai har yanzu mu ba a fara a kanmu ba, amma kamar gidajen man da yake nasu ne wanda yake na MRS ne da suke da hulɗa tsakaninsu, su za ka ga farashinsu ya fi namu sauƙi, mu kuma namu ya fi na wasu sauƙi.
Alhaji Salisu Tantan kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta arewacin Najeriya wato Ipman kenan. To yanzu ƙarfe 6 ne saura minti goma sha kusan bakwai kenan, wato a kumashin Ghana, 7 na safe kenan saura minti 16 a Ciyako da ke Jigawa a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To gaba a cikin shirin za